بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah Ubangiji ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin buɗe arziki. Idan ya zamanto cewa ka tafi wani ƙasa ko ka tafi wani gari ɗan neman kuɗi, sai harkokinka ya tsaya a lokaci ɗaya, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, da yardan Allah, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, harkokin zai buɗe fiye da na da, insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin saukan Alkur'ani ne, amma akwai yadda ake yin sa. Za ka iya raba Kur'ani gida bakwai, za ka iya raba shi gida uku, abun ya danganta yadda kake da saurin takara. Ina fata an gane. Idan za ka fara wannan aikin, za ka yi nafila raka biyu bayan Fatiha Alam Nashra, raka ta biyu bayan Fatiha Idza Ja'a. Idan ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan ka gama sai ka fara yin karatun Alkur'ani mai girma. Sai ka fara yin karatun Alkur'ani mai girma. Idan ka zo kan kowane izu guda ɗaya, sannan sai ka karanta Suratul Waqi'a, wato iza waqa'atil waqi'a laysa waqi'ati akaziba khafidatu rafi'a, har zuwa ƙarshen sura. Ana karanta kafa ɗaya kuma da Alam Nashra kafa ɗaya. Ina fatan gane. Idan ka gama izu ta farko kenan, daga Suratul Fatiha zuwa ƙarshen izu na farko, sai ka fara izu na biyu, wa iza laqul ladzina amanu. Idan ka karasa har zuwa ƙarshe, sai ka karanta Suratul Waqi'a kafa ɗaya, Alam Nashra kafa ɗaya. Haka ma idan ka gama izu na biyu, sai ka fara izu na uku, sai ya ƙulu har zuwa ƙarshen sa, sai ka karanta iza waƙa kafa ɗaya, Alam Nashra kafa ɗaya. Haka za ka ringa yi har sai ka sauke Alkur'ani mai girma. Ina fatan gane. Amma duk lokacin da ka gama Alam Nashra, iza waƙa da Alam Nashra kafa ɗaya ɗaya, sai ka kawo niyya, sai ka kara yin roƙon Allah, Allah Ubangiji ka buɗe man harkokina, ka buɗe man harkokina, ita samun alkhairi ko ta ina na hanyar ta halal ba na haram ba. Idan ka roka sai ka kara ci gaba, haka za ka ringa yi har sai ka je ƙarshe. Idan ka gara ma za ka iya raba Qur'ani gida bakwai ko ka raba shi gida uku. Amma kuma in dai ya zamanto cewa ba ka da saurin takara, za ka iya raba shi gida 21 ma. Ina fatan gane. Na kuma in ka ga ba ka da saurin takara kwata-kwata, sai ka ringa yi izu biyu biyu kullum. Ina fatan gane, ko izu ɗaya ɗaya kwana 60 kenan. In dai izu biyu biyu ne, kwana 30 kenan. Ina fata an gane. Allah uban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah uban ya buɗe mana hanyoyi na arziki masu albarka, masu amfani, albarkacin Alkur'ani, alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo mako kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya karɓa mana. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.